Assalamu alaikum. Wato bisa ga dukkan alamu, wannan ƙalubale da ta fuskanci Najeriya na insecurity da har shugaban ƙasar America ya magana a kai, bisa ga dukkan alamu shi shugaban ƙasa ya ɗau wannan ƙalubale kuma wato ya tanzara, a inda an ga a kwanan nan, tun daga wannan lokaci wato ya miƙe tsaye, inda ya tura wato hafsan sojojinsa, hafsoshin sojojinsa sun bazama, su ma duk sun fice sun komawa inda ya kamata, inda ake rikici, inda ake kashe-kashe, inda ake da sauransu. Kuma shi an ga yana ta karɓan baki, wato ba kafin wannan ma an ga meeting ɗin da yi da wato service chief, wato su hafsan hafsoshi na Najeriya, wato shugaban sojan sama, na ƙasa da na ruwa da chief security, sun yi meeting daban-daban daga wannan lokaci zuwa yanzu, a inda ya ba su marching order, wato ya kafa dokar ta ɓaci a insecurity. Wato ma'ana shugaban ƙasa ya declaring state of emergency a insecurity, wato ya kafa dokar ta ɓaci kenan, a inda aka ga shi ma yana ta karɓan baƙi, kuma ya ga alamun cewa ƙasar tana nema ta dare along ethnic line saboda wani abu da ya kunno kai da kuma ɓangaren addini da sauransu, inda an ga yana ta karɓan baƙi daga ɓangarori daban-daban. Daga ɓangaren, an ga Sarkin Musulmi, Sultan of Sokoto, ya kai ziyara, sun tattauna akan insecurity ta ɓangaren Sokoto, Zamfara da sauransu, wanda bisa gayyatar shi shugaban ƙasa ɗin, inda ya saurare shi kuma ya ji wanda ke irin abin da ba taɓa ba, ina ga ko Buhari ma bai haka ba. So wannan abu ya tunzura an manya-manyan limaman Kiristoci su ma duk ya ji daga gare su, especially ta nan wajen North Central, wato a nan wuraren su Plateau, Benue da sauransu. An ga kuma inda ya yi meeting daban-daban da wato jami'an tsaro, a inda wasu tuni sun bazama sun tafi wurare, kamar misali shi Chief of Army Staff, wato Lieutenant General Waidi, tun shekaran jiya yana Borno, a inda ya tafi rangadi na musamman, a inda ya je ya motsa sojoji. An ga meeting ɗin da ya da sojoji a Maimalari Barrack a 7 Division. An ga inda ya yi musu alƙawarurruka, a inda ya ta wato ya ta yaba masu kuma ya ta ba su ƙarfin gwiwa na a tashi tsaye a daƙile wannan insecurity ɗin da ya addabi ƙasa. Wato kuma shi ya yi alƙawarin zai kula da welfare ɗinsu. Ya yi magana akan welfare sosai. Sannan kuma an ga inda ya tafi rangadi wurare, ya tafi Bama, ya tafi wuraren da ake filin daga a nan Borno ɗin. Daga shekaran jiya zuwa jiya ya tafi Bama, ya tafi ɓangaren su Dikwa, ɓangaren duk inda ake wannan hare-haren duk ya zagaya. Ya tafi asibiti inda wato aka raunata sojoji wanda suka samu rauni a filin daga, a inda wato ya ba su ƙarfin gwiwa kuma ya alƙawarin cewa gwamnati za ta kula da su da 'ya'yansu har sai sun warke. Sannan kuma an ga inda ya maganan za a shigo da kayan yaƙi na musamman, kuma za a buɗe wajen training, sannan za a kuma ɗiban sojoji. Shugaban ƙasa tuni ya rattaba hannu wajen ƙara ɗiban sojoji 30,000 a karon farko. An shekarar shekaru ba a training ɗin sojoji, kuma an fito da program ɗin training ɗin sojoji yanzu. Sannan kuma an ga ta ɓangaren shi Chief of Air Staff, wato Air Marshal Sunday Aneke, shi ma an ga inda ya kai rangadi a wurare sansanoni na wato sojojin sama, inda an ga duk tuni ya buɗe, ya sa an bubbuɗe makarantu na koyar da jirgi, na koyar da jiragen yaƙi, tuƙin jiragen yaƙi da training da sauransu. Akwai makarantu da yake duk sun lalace ba kayan aiki. Yanzu tuni shugaban ƙasa ya sa hannu, za a shigo da kaya, za a shigo da aiki. Tuni an kira ma tsofaffin sojojin sama su dawo aiki. Tsofaffin sojojin sama su dawo wanda suka ƙware sun yi ritaya. Shi Aneke ya reaching out to them, ya tura ana gayyatan su su dawo aiki, su zo su train ɗin yara. Yanzu za a fara aiki ba kama hannun yaro, a inda tuni an fara sabunta, an fara service ɗin jiragen sama wanda suke kai reconnaissance, wato suke kai surveillance a abin nan, sannan kuma wanda za su riƙa kai attack. Tuni an wannan, kuma ya sa an sa hannu a inda za a bubbuɗe makarantu na koyar da Tukin jirgi na sama da sauransu. To shi ma ta ɓangaren Navy, shi ma haka an ga inda ya tafi wurare, ya tafi makarantu inda ake koyar da abin nan, aikin soja na ruwa da kuma wato jirage na ruwa wanda za a kai nan Lake Chad, wanda nan za a daƙile wa akwai Boko Haram activities a nan Lake Chad din. Suna buƙatan jirage na ruwa masu bindiga a jikinsu, wato speedboat, machine gun speedboat kenan. Ok, da an sa hannu duk za abin nan. To wannan abu bisa ga dukkan alamu an tashi tsaye, kuma wannan abu ya yi kyau haka saboda Najeriya. A wani bidiyo da na yi, kada shugaban ƙasa ya jira wata ƙasa. Ita dai America ta yi wannan barazanar nata, saboda ya ɗau barazanar, ya ɗau kuma ƙalubalen ba tare da wani abu ba, kuma ya fara aiki. Sannan kuma kada ya tsaya ya ce wata ƙasa za ta zo ta tallafa mashi, ko ita American, kada ya tsaya wai sai America ko waye. Sannan wannan ƙasashe su China da Rasha da suka ce za su zo, kai ya bibiye musu. Kowannensu suna da muradinsu, suna da abin da suke buƙata, kuma ba wani tallafi za su yi ba. Mun ga abin da ya faru a ƙasashe daban-daban wanda suke da alaka da Rasha, wanda yaƙi America ta afka musu, amma Rasha ba ta iya zuwa ta taimaka musu ba. Mun ga abin da ya faru a Iran, mun ga abin da ya faru a Afghanistan, mun ga abin da ya faru a ƙasashe daban-daban wanda Rasha take alaka da su, a Syria da sauransu, wanda haka ita ma China. Ba ku taɓa jin ƙasar China ta je ta tallafa ma wani ƙasa wai tana yaƙi ba. Wannan kan faɗa yake saboda China tana da muradu da yawa a Najeriya ta ɓangaren transport, oil, engineering, aviation da sauransu. So duk interest ɗinsu ne. To ba a nan mun samu rahoto da yawa wanda China ana zarginta, ana alakanta ta da funding ɗin terrorism ba a wajen Zamfara saboda su kwashi gold. Duk ai labaran yana nan. An ji abin da Adam Oshiomhole, a ku je ku bincike abin da Adam Oshiomhole ya faɗa a Senate akan ita China, a inda take funding ɗin terror da sauransu. An ga lokacin da ƙasar Nijar ma ta ce wa China su fice daga ƙasar Nijar. Dukkan manyan ƙasashe, ina muku bidiyo da yawa akan wannan, wasu ba sa fahimta. Super powers ɗin haka suke. Wai idan kana ganin yanzu ka jibi Ukraine, shekara nawa America ta kasa zuwa ta taimaka ma Ukraine saboda su super powers. In ɗin super power yana yaƙi da wata ƙasa, shikenan ka sai da ta yiwu, sai Allah, sai Allah kawai. Yawwa, shi yasa hanzu Ukraine take shan wahala a ƙasar Rasha, saboda America ba za ta iya zuwa direct ta taimaka mata ba wata ƙasa, saboda Rasha tana da ƙarfi. Haka ma ita ma America in ta afka ma wata ƙasa, ba mai zuwa ya taimaka saboda super power ce. Haka China in ta afka, ba mai. Yanzu da China za ta kama Taiwan, haka za ta kama Taiwan. Shi yasa Taiwan ko ta tayi tsaye, America ba za ta zo ta taimaka mata ba da sauransu. To duk haka abubuwan suke, ya kamata mutane su fahimta. Akwai wani abin da ya faru a Syria wanda yake na ina yawan kawo muku ku fahimci ma yadda siyasar duniya take kuma da rikicin duniya ma. Akwai lokacin da ƙasar Rasha lokacin tana taimaka ma Assad, akwai Wagner Group na Rasha wanda suka kai attack a wani wuri. Akwai wani the conflicting line a Rasha, the Battle of Kashan. In kuka je kuka bincika a 2018, 2017 zuwa 2018, Rasha, wato Wagner na Rasha suka kai attack da su da wani pro government militia, suka kai wani attack a daidai inda ita America take mara ma 'yan Kurdawa militia baya, a inda lokacin da America ta taimaka wa 'yan Kurdawa suka kama wani gari Yoshi Raga, saboda tana tallafa ma 'yan Kurdawa din su. Ita kuma Rasha, ita America tana Syria a lokacin ta yaƙi ISIL, ta yaƙi Al-Qaeda, kuma ta taimaka ma 'yan Kurdawa. Ita kuma Rasha tana ciki ta yaƙi ISIL, ta yaƙi Al-Qaeda, ta taimaka ma Bashir. So you understand, ko understanding wannan abin, har aka zo aka so a samu ala America ta kira Rasha, kuna sane wa wani ɓangare an ce akwai Rasha sun kama wani ɓangare namu a taga. Rasha ta ce bata san da wannan ba, kuma ba wani sojojinta a wurin, bayan akwai sojojinta a wurin. Amma saboda kada samu matsala, Rasha nan da nan ta ce ba sojojinta a wurin, amma akwai Wagner a wurin. A inda America ta ce ba sojojinku, ba sojojinku, sai suka kai attack, air strike, aka kashe mutane 100 har da yan Wagner din. Amma Rasha ta gwammace ta ce ba sojoji, saboda in ta ce akwai sojoji ta damin, wato kenan Rasha tana sane aka kawo ma America. Ba su kai wa juna attack. Ya kamata mutane su fahimci waɗannan mutane yanzu. Amma mutane ba faɗa, ai Rasha ta ce za ta kawo Najeriya, ai China ta ce za, forget about that. Yanzu Tinubu da shi ma ya san wannan, Tinubu ya tayi tsaye, duk ya sun ai sun san siyasar duniya. To wannan abin da ya daidai wanda yake zai nuna America ya tashi tsaye sosai.